Masu kallo da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin A Faɗa a Cika, wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. Sunana Aliyu Abdullahi Tanko, kuma kamar ko da yaushe muna gabatar da wannan shirin ne tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Kuma babban baƙonmu shine gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umaru Radda, wanda muke nan tare da shi domin ya bayyana muku abubuwan da ya cimma kawo yanzu, alƙawuran da ya ɗauka ya cika, me ya hana shi cika wasu daga cikinsu, waɗanne matsaloli ne ake fuskanta a nan jihar Katsina. Gwamna, muna muka barka da warhaka. Kafin mu soma shirin gadan-gadan, sai mun yi 'yar matashiya, a don haka zan gayyato abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba domin ta gabatar mana da wannan rahoton.
Katsina na daga cikin yankuna mafiya daɗaɗɗen tarihi a arewacin Najeriya, kuma ɗaya daga jihohin da suka fi fice a arewacin ƙasar. Ita ce jiha ta uku mafi yawan al'umma a Najeriya, kuma na daga cikin jihohin da ke da mahimmanci wajen zaɓen shugaban ƙasa. Tarihin harkokin ilimi a Katsina ɗaruruwan shekaru da suka gabata, da kuma irin muhimmancin da Turawan mulkin mallaka suka bai wa jihar wajen kafa ɗaya daga manyan makarantun boko na farko a arewacin ƙasar, sun sa jihar ta yaye manyan mutane da suka yi fice a fannoni daban-daban. A fannin noma da kiwo, jihar na gaba-gaba wajen fitar da albarkatu daban-daban zuwa sassan ƙasar har ma da wasu ƙasashe. Kuma noman rani da damina shine babban abin da mutanen Katsina suka dogara da shi a matsayin sana'a. Hakan ya sa wasu ke ganin cewa ya kamata a ce jihar ta wuce matsayin da take kai a yanzu wajen ilimi da tattalin arziki da zaman lafiya. To sai dai a yanzu jihar na fama da mafi girman matsalar da ta fuskanta a cikin shekaru masu yawan gaske. Wato rashin tsaro da ya janyo asarar rayuka, ya ɗaiɗaita al'ummomi, ya tashi garuruwa da dama, sannan ya durƙusar da harkar noma da kiwo. A lokacin yaƙin neman zaɓensa, gwamnan jihar mai ci Malam Dikko Umaru Radda ya riƙa jaddada cewa babban abin da zai mayar da hankali idan an zaɓe shi shine samar da tsaro.
Farko dai tsaro, na biyu ilimi, na uku lafiya.
Baya ga batun tsaro, Malam Dikko ya yi alkawarin cewa zai mayar da hankali kan ilimi ta hanyar inganta malaman makaranta da ɓangaren lafiya, inda ya ce za a riƙa horar da likitoci daga yankuna na ƙananan hukumomi ana barin su a yankunansu, da bunƙasa kula da matsakaita da ƙananan masana'antu. Tuni dai gwamnan ya fara cika alkawuran da ya ɗauka wajen ɗaukar matasa da ba su horo don samar da tsaro a yankuna. To amma duk da haka wasu na ganin ya kamata a sake duba tsarin.
Sunana Suleiman Abdulrashid, wanda aka fi sani da Sule Dudu Kofar Marusa. In an magana suna kirarin cewa sun ɗauki matasa sun ba su training sun tura su daji domin su aiwatar da tsaro. Matasan nan in kana cikin garin Katsina, har cikin garin Katsina za ka gansu. Daji aka ce su shiga. Suna zanne a cikin garuruwan su, in sun ga wulgin wanda ba su yarda da shi ba ko wasu, sai su kama su.
Sauran alkawuran sun hada da kula da walwalar mutane da rashin tsaro ya rabo da mahallansu, da baiwa 'ya'yansu ilimi da kuma koyawa matansu sana'o'i. Sai kuma ɓangaren masu buƙata ta musamman, inda Malam Dikko ya ce za a koya musu ilimin sana'o'i da tattara bayanansu ta yadda za a riƙa taimaka musu. Ɗaya daga manyan matsalolin da Katsina ke fama da su a yanzu haka ita ce rashin ruwan sha. Kuma gwamnatocin baya sun yi yunƙuri wajen magance matsalar, amma dai ba su samu nasara ba. Abin tambaya a yanzu shine ko gwamna Dikko zai iya magance matsalar?
Gwamna, ka ji wannan tambaya ta ƙarshe da abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba ta yi maka. Gaya mana alƙawura uku da ka ɗauka kuma kawo yanzu duk ka cika su.
Mun yi alkawali na farko da muka yi shine na harkar tsaro, saboda mun ce insha Allah tsaro ne na farko, shine na biyu, shine na uku.
Domin in babu shi ba al'amuran da za su iya faruwa a ƙasar nan. Wannan kuma mun ma mutane alkawali cewa ba za mu ɗauko mutane daga garuruwan da ba shi tsaron ya dame su ba mu sa su a jami'an tsaron. Mun ce za mu ɗau 'ya'yansu, matasansu da ke wa'annan lunguna da ƙauyukan da abin ya shafa. Kuma cikin amincewar Allah, muna hawan gwamnati, abin da muka ba da muhimmanci shine mu ɗauko yaran nan. Muka ba da fom wanda ya ba yaran da aka tilasta mawa ya shiga, shi ke buƙata, shi ke so, aka ɗauke su. Aka yi masu training tare da jami'an 'yan sanda da na sojoji. Mun yi training ɗin, mun fara tantance wajen 2,000 da wani abu. Daga ƙarshe muka tantance 1,466, wanda su ne muka tara jama'a muka gabatar da su. Kuma mun yi alkawalin cewa za mu ba su kayayyakin da suke buƙata su yi aiki. Mun sai masu motoci 61 na Hilux sabbi 2023. Mun sai masu armour vehicle guda 10, mun ƙaro guda uku daga baya. Mun sai babura guda 700 wanda muka raba ma yaran nan a
Ɗaya daga cikin waɗanda muka yi hira da su a bidiyon da muka saka yanzu yake cewa ka ce za su shiga daji, amma dai yana ta ganin su a cikin gari.
To, ina ganin shi dan cikin garin yake, shi yasa bai san me ake yi a dajin. Amma da dajin yake, su mutanen da suke Faskari ko Batsari ko Jibiya ko Kankara ko Ɗandume ko Sabuwa, ya je ya tambaye su, su sun san abin da yaran ke yi. Yaran nan ba ma mutanenmu ba, soja da 'yan sanda.
Amma kai a Da yake kullum muna yin rahotanni, ana samun ƙalubale na tsaro. Ko jiya mun yi hira da mutane, akwai dagaci da aka kashe a Jibiya, akwai wurin mutane tara da aka kashe. A ganinka tsaron nan na inganta hawarka ko kuwa ana dai tafiyar hawainiya ne?
To, ni dai ko jiya na je garin Jibiya inda aka kashe wannan dagaci da mutane 10. Na je kaburburan suna yi musu addu'a, mun ga abin da ya dace. Amma dama ban ce na kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, amma abin da na ce, in Allah ya yarda zan huskanci tsaro kai tsaye, kuma na huskance shi. Amma idan muka koma muka tambayi mutanen da suke wurin, so nake yi, na ji wani shiri da BBC ta yi satin da ya wuce ko sati 2, wanda suka je garuruwan Faskari da Ɗan Musa da ina ne suka tambayi mutane. So kullum mutane su ne alƙalai. Amma dai abin da nake tabbatarwa, tsaro ya ragu, matsalar shi a jihar Katsina baya kashi 60 zuwa 70. Da abin da ke faruwa yanzu, in kan lura abubuwan da masu tsaron nan wa'annan 'yan ta'adda suke mana shine su tara hanya cikin mota, su hidda mutane, su yanka su ruga, ko kuma su saɗaɗo a inda ba a zaton su su yi wannan abin. Kuma wannan abubuwan criminalities ɗin nan ba ka iya ɗauke su rana guda. Amma yana tabbatar maka kullum muna ganin inda matsala take, muna ƙoƙarin mu kawo matakan da za su kawo ƙarshen wannan abin. Allah shi ke iya kawo ƙarshen abin nan. Amma dai mu namu a matsayinmu na shugabanni, duk da an ce harkar tsaro ba hannun jihohi take ba, a matsayina na gwamna ba zan yi folding arms ina ba in ta ganin ana kashe al'umma, ana ci masa zarafi, ana lalata dukiyarsu, ana kashe su, ana yi masu cin mutunci, mu sa idanu. Amma za mu yi iyaka abin da
Gwamna, Hausawa na cewa ranar wanka ba a ɓoyen cibi. A cikin watan Janairu na bara, kusan shekara ɗaya kenan cif, mun zo nan a cikin wannan dandalin ka ɗau waɗansu alƙawura. To dama an ce daga bakin mai ita, wani shiri da muke yi a BBC. Wannan ma bari a ji daga bakinka. Bari mu ji ɗaya daga cikin alƙawura da ka ɗauka a lokacin muhawarar da BBC ta shirya.
Bayani kan cewar idan ka samu wannan dama, da kai za a shiga dawa domin a yaƙi tsaron nan. Shin har yanzu kana kan wannan batun?
Ina bisa ga magana ta, domin wannan na nuna shi wurin kamfen ɗina da na tafi yanzu. Duk garin da ba a iya shiga saboda matsalar tsaro na je shi. Na je Sanyau, na je Rafin Inuwa, na je Tsaskiya, na je Ummadau, na je Babban Duhu, na je Runka.
Duk matsalar tsaron nan inda ake cewa ba a iya zuwa, ba inda ban je ba. Hotuna na nan, bidiyo na nan, mun ga mutanen, sai ka ji tausayi, sai ka yi masu kuka in ka ga halin da al'umma suke ciki. Dole ne mu ba da shugabanci. Idan muka rasa ranmu wajen ba da shugabanci, mun yi shahada.
To gwamna, kafin ka ba da ansa, bari mu ƙara sa muryar wani mutumi wanda shi kuma yake da ja akan wannan magana taka.
Sunana Suleiman Abdulrashid, wanda aka fi sani da Sule Dudu Kofar Marusa. A Kurfi da muka je, in ban mance ba, mun ziyarci wasu wurare wanda ya ce duk inda ke da matsalar tsaro, ƙahon shi ƙahon jami'an tsaro za su riƙa tahiya domin su ga sun kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Daga lokacin da ya zama gwamna har yau an yi fatali da wannan alkawali da aka yi. Ba mu ga gwamna yana shiga daji ba domin taimaka ma 'yan uwanmu da ke ƙaramar hukumar Batsari, Safana Jibiya, Ɗan Musa da sauran yankin Huntuwa, domin ganin an ceto su daga halin da suke ciki.
Gwamna, me za ka ce?
To alhamdulillahi, na yi bayani a gidan BBC ba so ɗaya ba so biyu ba tun kafin debate. Na ce in Allah ya yarda in muka ji ana buruntu za mu leƙa. To kuma alhamdulillahi, muna taro a Safana, mun samu labarin cewa ana buruntu a Zakka. Muka tafi Zakka, muka je, kuma Allah ya ba mu nasara muka kora wa'annan jami'ai ba da shiri ba. Amma abin da ke da mahimmanci shine a matsayinka na shugaba ka ba da shugabanci. Jami'an tsaron nan suna da rai, suna da yaya, suna da jikoki, suna da 'yan uwa, su ma suna da rai, ba su son mutuwa. So yadda ba su son mutuwa suke shiga dajin nan suke ba da shugabanci, mu da muke shugabanta su, ana cewa mu shugabannin tsaro na jihohi, ya kamata mu ba da wannan shugabancin. Kuma matsalar da ake samu, idan ka shirya ka ce za ka fita tare da jami'an tsaron, su za su hana ka. Bari in baka misali. Jiya mun je garin Kuka Babangida. Daga Kuka Babangida aka gaya man wannan garin 'Yar Dawa ne ko 'Yar Gayya. Na ce mu je 'Yar Gayya. Muka tafi 'Yar Gayya, sai da muka yi wajen kilomita 4 cikin daji za mu 'Yar Gayya. Shugaban sojojin da ke shugabanta abin ya tsare ni, ya ce ba za mu wuce wurin ba, saboda abin da yake cewa ba su taho da shirin da za su iya shiga wurin nan ba. Na ce shirin muna ga hannun Allah, mu shiga. Suka tare duk jami'an wurin da ke wurin, suka ba mu shawarar cewa kada mu shiga wannan wurin. Abin da ke yiwuwa, abin da mutane ba su sani ba shine shi yaƙi ko mai yin riƙe bindiga, soja da ke shiga ya yaƙi, sai ya shirya yake tafiya. Kuma ni abin da nake gaya mutane, rai ɗaya gare ni, ba ni da guda biyu, kuma ba wanda ya isa ya ɗauki ran nan in ba Allah ba. So abubuwan da ke da mahimmanci, idan mutane na Kuka Babangida ko suna 'Yar Gayya ko suna wa'annan wuraren, suna rayuwa, suna kwana, in ka je ka ga huskokin mutanen sai ka ji tausayi. Yanzu jiya wasu gidaje da muka gani wa'anda sun zama kuwahe, mutane sun tashi daga wuraren.
Gwamna, ka san waɗannan matsalolin, kai da kanka ka ce matsalar tsaron nan ku gwamnoni kamar ba ku ba ne za ku iya ɗauka ragamar abubuwa da sauransu. Shin ka yi briefing shugaban ƙasa? Ka gaya ma ministan tsaro? Ka gaya ma NSA? Kuma da ka gaya musu, me suka yi?
Na je ga shugaban sojoji na ƙasa, na je da na ƙasa, na je ga na sama, na je ga na ruwa, na je ga shugaban 'yan sanda, na je ga shugaban civil defense, na je wurin NSA. Ba wani shugaban jami'an tsaro da ban je kuma muka tattauna maganar matsalar tsaron nan ba. Dukkansu sun ce za su taimaka mana, kuma suna yin bakin gwalgwado abin da suke yi. Amma matsalar da ake samu tsakani da Allah ita ce response time ɗinmu shine matsalar da ake samu. Lokacin da za ka gaya ma sojoji da 'yan sanda su tahi ga matsala ta faru, kafin su je an gama abin da ake, wanda za a kashe an kashe shi. So wannan shine babban matsalar da muke fuskanta. Da wannan dalilin ne yasa na kafa wata runduna a gidan gwamnati wadda muke ce ma Rapid Response Committee ko Shege Kafasa. Wannan rundunar da muka kafa ta, mun kafa ta ne akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai civil defense, akwai mutanenmu. Dalilin yin shi shine idan ba mu iya samun response daga wurin jami'an sojoji ba ko wurin 'yan sanda in time, to mu wannan tun da ƙarƙashinmu suke muna iya tura su. Matsalar su da suke samu yanzu ba su da armored vehicles da ya kamata mai amfani da su mu Mu tafi wurin da ake yaƙin. Kuma yanzu shine na ce ma mun ƙaro guda uku, guda uku nan suna bisa hanya. In Allah ya taimake mu da guda uku nan, kahin ma wani ya motsa, mu nan wurin wa'anda muke iya sarrafawa muna iya motsa su su je su kai mu mutane ɗauki. Amma abin yana da sarƙaƙƙiya kuma yana da matsaloli wanda abubuwan da yawa ba zan iya kawo su a nan wurin.
To gwamna, mun gode. Kamar yadda muka saba, yanzu za mu zo wajen ku da kuke cikin wannan dandalin domin ku baiwa ku tambayi gwamna abubuwan da kuke so ya warware muku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Suna na Ambassador Khadija Suleiman Saula. Ina da tambayi guda biyu. Tambaya ta farko game da lafiya. Ana fama da karancin kamar ma'aikata a bangaren lafiya. Za ka samu likita ɗaya duba sama da mutum 200 a rana. Wani lokaci kuma za ka samu an kai emergency, ko an yi haɗari, ko masu asma ko masu sikila. Amma ba za a ba su taimakon gaggawa da ya kamata ba. Sai a ce sai sun je sun samo ma abin da za a ba su taimakon gaggawa, wanda kuma naga kamar ya kamata a ce ana aje abin taimakon gaggawa a wa'annan wurare na emergency da ɗakin haihuwa. Tambaya ta ta biyu. Makonni 2 da suka gabata, Katsina Consultative Forum ta yi gangamin yaƙi da sha da fatauci, inda a wata ƙididdiga aka gano jihar Katsina ita ce kamar jiha ta biyu da ta yi lalacewa wurin sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, musamman ma da abin ya haɗa da mata a cikin harkar shaye-shaye. Shin gwamnatin jihar Katsina ko tana da wani shiri na musamman don ganin an yaƙi sha da fataucin miyagun ƙwayoyi domin samun ingantacciyar al'umma da kuma tsaro? Ina mana fata alkhairi.
To, mun gode, hajiya. Ga wani dattijo nan mai rawani a gaba, ku ba shi mic.
Sunana Alhaji Garba Muhammad Nahuta, sarkin makafin Katsina kuma shugaban sarakuna na masu bukata ta musamman ta nan jihar Katsina. Sakataren sarakunan makafin tarayyar Najeriya. Amma jiha ta ba ni da ba ni da SA.
Ka yi tambayar ka a taƙaice.
SA on disabled matters. Ba ni da commission da na ji duk ƙananan jihohi duk an bubbuɗe National Commission for the Disabled. Kuma nan Allah ya taimaka, former gwamna a wancan lokacin ya samu doka hannu a 27 January last year. Mai girma gwamna, abin da rage implementation. Ya mai girma gwamna, cikin wannan commission in ka yi ta, nan ne za mu samu a ɗauki ma'aikata, a ɗauki a yi mamu albashi, a yi mamu komi da komi ciki.
To, dattijo, mun gode. Dattijo, mun gode.
Saboda ka tunda ba mu da shi, mai girma gwamna, sai ka yi. Kuma ga kwafi na bill ɗin da aka mai girma gwamna wannan wancan karin ya samu hannu. In ba ka da shi, in kana shi ma ƙara da wannan.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai girma gwamna, suna na Elwati Batura Abdullahi, shugaban mata makiyaya dabbobi da tsuntsaye ta jihar Katsina. A alƙawalan da gwamna ya dama tun harko, abin da ya sanya maka miƙa kai maka miƙa wuya shine tallafin da ya ce zai ma noma da kiwo. PPU ta lalace, yana da kyau a ce in aka gyara wurin ya zama na veterinary ta zauna wurin. Sai kuma risk ɗin da muka samu na abin nan Newcastle, gaskiya mun yi laƙwas, mun yi ƙasa. Duk mai kiwon kaza 1000 ko dabbobi zaka iske ya koma 100, 150 ko ne guda 50 ma. To muna neman agajin rance ko tallafin kuɗi ga mai girma gwamna. Sai kuma likitoci. Yanzu in za ka je veterinary, fi sabilillah, kamar ni da ke nan Katsina, kana iya zuwa ka iske mu mun ja layi muna neman likita wanda zai je ya diba gona saboda matsala. To muna da karancin likitoci da jami'an lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode. An samu tambayoyi uku. Gwamna, ban san da wacce za ka soma ba. Akwai tambaya ta karancin likitoci na emergency da miyagun ƙwayoyi da malamar ta yi.
To alhamdulillah, zan fara da ita malama da ta yi magana kan karancin likitoci. Gaskiya ne, sadda muka zo jihar Katsina mun iske ta muna cikin matsalar rashin likitoci. In ka kalli yawan likitocin da gare mu da yawan asibitocin da gare mu da yawan al'ummar mu, za a ga ba su isa ba. Kuma sanin wannan ne tun lokacin da muke kamfen muka yi alkawalin cewa insha Allahu za mu rika ɗauka daga kowace local government mu yi training ɗin su zama likitoci su koma ƙananan hukumominsu. Wannan mun cika wannan alkawalin. Yanzu haka sati mai zuwa za mu aika yara 41 ƙasar Egypt domin su koyo aikin likita, kuma kowace local government ba wadda bata samu wakilci ba.
Kuma da zowa ta na fahimci cewa likitocin da gare mu suna ta gudu sun bar asibitocinmu saboda yanayin albashin da yadda suke gudanar da ayyukansu ba baya da ingancin da za su iya zama, dole suke barin jihar Katsina. Na kira kungiyar likitocin, mun yi magana da su, sun gaya man matsalar ita ce entry point na albashinsu. Kowace jiha sun yi implementing, wasu jihohi sun yi, Katsina ba ta ba. Nan take na ce na yarda da a zo a ƙara entry point. Na biyu, mun yi magana
Wato albashin da suke karɓa na shiga
na shiga aiki, a ƙara masu mataki ɗaya a kan abin da suke ciki.
albashi na farko,
Na amince da wannan. Na biyu, muka yi magana da su, suka ce mana babu residency training sai sun je wasu wurare. Nan take na amince da cewa a riƙa yin residency training a jihar Katsina a asibitocinmu. Na uku, suka nemi cewa a riƙa inganta wuraren da suke zama da sauransu. To, kusan wannan al'amarin da muka yi implementing wannan abun, yanzu haka akwai likitoci kusan 20 da wani abu 'yan jihar Katsina da suke aiki wasu wurare, suka nuna indication din suna son su dawo jihar Katsina su ci gaba da aiki. Bayan haka nan kuma mun ba da advertisement na cewa duk likitan da ke sa a ɗauke shi aiki, mutum 40 muka ba da cewa mu fara ɗauka. Amma maganar da muke yi, har yanzu ma mutum 11 ya nuna mu interest yana son a ɗauke shi, domin karancin likitocin da ke akwai a wurare a cikin ƙasar. Ba mu ma ce dole sai ɗan Katsina ba, mun ce in dai likita ne yana son aiki, ko ba ɗan Katsina ba ne, ya zo mu ɗauke shi.
Ko gwamna zai fito da irin abin da Turawa suke cewa incentives ɗin nan, watakila ka ce kai a jihar ka sababbin likitoci in sun zo za ka dunguza musu kuɗi masu yawa ta yadda zai kwadaitar da su, ko a ba su wurin zama kyauta, ko dai waɗansu abubuwa da ba a yi a waɗansu jihohin domin ya kwadaitar da su.
To ai part of incentive ɗin da muka yi wannan entry point ɗin ne. Yanzu ina tunani a jihar Katsina, ga shugaban likitoci nan, ina zaton a arewacin Najeriya da wuya ka samu jihar da take da incentives ɗin da muka ba likitoci kamar Katsina. Maganar da muke yi a arewacin, in banda Yobe State, ina ganin ita ce muke kan kan kan, amma duk yawancin jihohin nan in ka diba likitocin mu, mun fi su albashi. Amma matsalar da ke akwai yanzu, neman likitocin ma muke mu ɗauka babu
Kamar gwamna, za ka iya tuna ko ka san nawa ne entry point albashin da kake magana da ake fara basu?
To, abinda dai na sani shine ba zan iya kawo albashin likita ba tun da ba ni ke yin voucher ba. Amma dai abinda na sani, wannan entry point ɗin da muka yi approving ma likitoci ya sa albashinmu na biyan likitoci ya ƙaru da more than 100,000, 100 million naira a cikin albashin da muke.
A duk wata ko a duk shekara?
A wata. I stand to be corrected, maybe ban da exact figure din, ba zan so in yi magana da bani da ilimi.
Kana maganar kamar wato abinda Turawa suke cewa wage bill din jihar
Kusan likitocin nan, ina ga da entry point ɗin nan, kusan sun samu ƙarin kusan ₦100,000 akan albashin da suke ansa a baya. Ina ganin, maybe, I don't know, but I stand to be corrected.
Gwamna, ka ansa tambayar miyagun ƙwayoyi da shaye-shaye tsakanin mata.
Alhamdulillahi, kusan matsalar da muke samu ta tsaro duka ta ta'allaka da kan shaye-shaye na miyagun ƙwayoyi. A cikin birnin Katsina, sadda Allah ya ba mu mulkin jihar Katsina, mun haɗu da matsalar da muka iske ta ƙauraye da suke addaban mutane a cikin garin Katsina. Su an waya, su sari mutane, su duk abin da suke yi akan maganar matsalar ƙwayoyi ce. Wanda muka yi wani task force a Katsina wanda muke zagayawa duk unguwanni da mazauni na masu shaye-shaye nan da inda ake saida su, muna ƙoƙarin mu kama su, mu hukunta su. Ni da kaina na je kamen nan, an kamo mutane, na je na miƙa ma hukumar 'yan sanda. Kuma har yanzu ana yin kamen nan, ana bin wannan abu. Akwai unguwar da mutanen da muka tura kame a nan cikin Katsina suka je suna son su kamo wani drug dealer, amma abin mamaki shine mutanen unguwar suka hito suna jeho 'yan sanda da sojoji, suna kore su ka a kama wannan mutumin wanda ke sai da ƙwaya a cikin unguwarsu. So abu matsalar da muke da ita ba ta mutu hadda mu kanmu da muke ɓoye masu irin wa'annan sana'a, kila saboda muna amfana Da abin da suke saidawa suna
Ko watakila wannan unguwar matattara ce ta 'yan kwaya.
Wato ba cikin gari ne sosai, ban sai in faɗi unguwar don kada mutanen unguwar su ga kamar an ci mutuncinsu.
Bari mu, saboda lokaci, bari mu je batun masu bukata ta musamman. Suna buƙatar mai ba da shawara ko mataimaki na musamman da kuma hukuma da za ta lura da su, sannan a ɗauke su aiki a ma'aikatu.
To, alhamdulillah, magana dai hukumar da Sarkin Makahin Afirka ya magana, ina ganin ban san da ita ba gaskiya, ban san da wannan dokar ba, amma yanzu tun da mun ya an karar da mu, za mu
Ya ma ba da takardan, ina ga yana wajen chief of staff.
Za mu diba dokar nan kuma za mu ga abin da za mu iya yi. Magana kuma ta wanda zai shugabance su, kamar mai ba gwamna shawara a bangaren bukata ta musamman, to mun samu 'yan matsala kaɗan da ya sa har yanzu ba mu naɗa ba.
masu bukata ta
Matsalar da muka samu, farkon tenure ɗin an ce an ba masu lalura ta makanta shugabancin. Tenure ta biyu an ce an ba masu bukata ta guragu a matsalai, an ba su shugabanci. Yanzu kuma waɗanda ke kurmaye da bebaye su ma suna bukata a ba su shugabanci. Abinda nake kira ga su shugabannin nan na masu bukata ta musamman na jihar Katsina, ina bukatar ku zauna ku yi shawara, ku kawo mani mutumin da kuke ganin ya cancanta, za mu ba shi koda yanzu ne.
Kamar guda ɗaya ne za a ba su ko mutane na?
Traditionally, a jihar Katsina muna ba da senior special advisor to the governor akan disabled. A jihar Katsina, tun da muka zo, bisa ga yadda muka iske tsarin muna yi, amma in akwai buƙatuwar a ƙara faɗaɗawa, muna iya faɗaɗawa, ba matsala ba ce insha Allah.
To, kamar ita hukumar nan da ya magana, ka ce za ka duba takardar ka game, kamar zuwa yaushe za a sa ran wannan abu zai iya yiwa?
To, insha Allah ga head of service nan zanne, ya anshi wannan takarda, ya diba abin da takardar ta ce da buƙatar ta, ya turo min memo a ofis ina insha Allah.
To, watakila mu sa rai kafin dai shekarar nan ta shuɗe za a samu wannan hukuma.
Ba a ma wata ɗaya muna iya tabbatar da wannan abin insha Allah.
To gwamna, akwai wata hajiya nan da ta yi magana akan wato masu kiwo.
Hajiya ta yi magana akan masu kiwo kuma da karancin likitocin dabbobi da ke akwai. Tsakani da Allah, harkar noma ita ce harkar da nike son a wannan shekarar in ba ta muhimmanci kwarai. Farkon shigowar mu gwamnati, harkar tsaro ta ɗauke mana hankali kwarai da gaske, amma yanzu mun juyo mu harkar noma tun da mun ga mutanen sun fara zuwa gonakinsu. In Allah ya yarda, hajiya, akwai tsare-tsaren da muke da shi a jihar Katsina wanda muke so na inganta harkar noma. Mun zauna da kwamishina na harkar noma, wanda shi ma profesa ne a wannan bangaren, wanda muka yi identifying wasu specific crops da muke son mu ba muhimmanci, wa'anda kila mutanen jihar Katsina za a rika hidda wa'annan crops ɗin kasashen waje ma ana samun kuɗin shiga, da kuma yadda za a ƙara masu value addition, wanda idan manomi ya noma kuma zai iya ƙara masu value addition, wanda in ya zo sai da zai ƙara samun biyan bukata. Akwai livestock center da ta tashi aiki a jihar Katsina, wadda muke da ita a Ladanawa, wanda muke da labarin wannan kamar an rabe su gonaki. Za mu yi reclaiming ɗin wannan land ɗin. In Allah ya yarda, za mu dawo da livestock center a jihar Katsina wadda za ta kula da dabbobi kala-kala, har ma idan muka samu irin funding ɗin da muke nema yanzu ga banki na Musulunci.
Kamar gwamna, Watakila a dunkule za ka iya ce zuwa yaushe? Watakila in kana ba kanka target da lokaci, watakila za a
A to, Malam Aliyu, kila kana son ka kama ni ne in ce rana kaza, ranar ta zo ka dawo mani. Abinda dai nake son cewa, insha Allahu shekarar nan ta 2024, in dai muka samu funding ɗin da muke bukata, don muna magana da Bankin Musulunci da kuma Banki na Afirka, wanda har gwamnonin Arewa baki ɗayan muka je, in muka samu funding ɗin da muke so da kuma resources ɗin da munan muke da shi locally, insha Allahu za ku ga mun dawo da livestock center wadda is integrated, wadda take all encompassing, duk abin da ke ciki, har da meat processing da sauransu in Allah ya yarda, da kuma harkar nan da za mu yi processing centers, rural processing centers a ƙauyuka, wa'anda za su iya gyara riɗi, za su gyara. Ko jiya mun yi meeting akan noman auduga.
Wanda muke son mu dawo da grading centers wanda za su yi grading auduga A, B, C, kamar yadda muke da hulota a baya, yadda ake wannan abubuwa. Amma abubuwa ne da suke ɗan ɗaukar ɗan lokaci, amma insha Allahu shekara 1 zuwa shekara 2 ta gwamnatinmu za mu ga abin da za mu iya yi.
Gwamna, a gurguje ta yi kamar maganar, ina ga ko hukuma ce wai PPU.
Ban ji, ni ma ban san hukuma ba. Na'am.
Wanda ke hanyar Mani daga round ɗin TC da ka wuce Bishop, to wannan wuri yana daga hannun dama, duk an sadakar da shi. Lokacin muna ana kawo tsuntsaye masalan daga Bam Jos ko daga Arewa Farm Kaduna, to nan ne depot. Yanzu kawai sai raruma raruma muke yi gaskiya.
Wato kamar matattara ce ta kawo Katsina ta yadda ku kuma masu siya ko masu harkokinta sai
Eh, center ce. Sosai, center ce, kuma ana ba mu aro da mai brooding haka, saboda za ka samu sauƙin brooding wurin. Idan kamar mu a tunda ni kamar uwa ƙungiya ce, to muna iya haɗa kamar mace 50, sai a ba mu ɗaki guda mu kiwata kaza kamar 5,000 ko 10,000. In suka kai sati 2 zuwa sati 4, sai mu hidda mu rarraba mu kowa, za su samu sauƙin kiwo.
To gaskiya ne, zan bincika wannan wuri da kika yi magana in kwamishinan gona ya dawo, kuma ina ganin akwai buƙatuwar sati mai zuwa ki zo ofis ina mu bincika, mu yi tunani, mu ga yadda za a yi wannan al'amarin.
To masu kallo da sauraronmu, kuna tare ne da Aliyu Abdullahi Tanko a shirin A Faɗa a Cika, wanda ke zuwa muku daga sashen Hausa na BBC tare da tallafin gidauniyar MacArthur. Yanzu za mu ɗan shakata kaɗan, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da baƙonmu na yau, gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umaru Radda. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga hutu da muka je. Kada ku manta, a koda yaushe baya ga mun sa wannan shirin na awa 1 kai tsaye a shirinmu na rediyo a madadin filin Ra'ayi Riga, muna wallafa bidiyon na tsawon awa 1 a shafinmu na YouTube. Sannan muna yin tsakure daga cikin bidiyon mu saka a Facebook ɗinmu da Instagram da kuma shafinmu na X. Gwamna, lokacin da muka tallata za mu zo Katsina, dubban tambayoyi aka yi, saboda haka ba zan iya karanto su ba, amma sun shafi waɗansu maudu'ai ne da suka shafi batun shiga daji wanda ka ansa wannan. Akwai kuma batun ma'aikacin wucin gadi na ma'aikatar lafiya na PHC. Akwai batun zaɓen ƙananan hukumomi. So ina ga da kuma batun cewar nawa jihar Katsina take samu na kuɗin shiga kuma ya take tafiyar da su. To ina ga gwamna za ka fara ba mu ansa daga batun ma'aikatan wucin gadi na lafiya na PHC.
To alhamdulillahi, wannan matsala ce ba ƙarama ba wadda muka gada. Mun zo a jihar nan, magana da muke a yau, akwai ma'aikacin wucin gadi na ɓangaren lafiya a bisa rahoton da nake da shi wajen mutum 5,655. A ɓangaren primary health centers, primary health care, akwai ƙananan hukumomi da suke da mutum ɗari ɗari wanda suka kai 3,400. Akwai ɓangaren Gavi da suke da wajen mutum 500,000 da wani abu. Akwai ɓangaren SHUAPI ne, female workers na primary health centers, wanda dai cumulatively shine 4,155. A kuma ɓangaren asibitocinmu, manyan asibitocinmu, akwai 1,811, wanda in ka haɗa su 5,000 kenan da 600 da wani abu. Abin da ke faruwa shine ma'aikatan nan category category ne. Akwai wanda ake biya 20,000, akwai wanda ake biya 10,000, akwai wanda ake biya 5,000 ma. Sannan kuma wasu waɗanda sun sha fiye da shekara 10 ma suna casual a wannan asibitocin. Amma babban matsalai ita ce In ka diba wage in ma'aikacin asibiti 5,000 ɗinnan da ke casual, kai absorbing ɗin shi into the mainstream na aikin, arzikin jihar mu ba zai iya ɗauka ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma abin da muka yi shine sai muka zauna da hukumar lafiya su yi mana bincike. Na farko ma su kansu ma'aikatan casual ɗin akwai na bogi, saboda akwai wata asibiti da muka kalla akwai ma'aikacin bogi, akwai ma'aikacin casual wajen 51. Muka kalla ma duk asibitin babu ma'aikaci 51, da casual ɗin da permanent ɗin babu. So yanzu haka na yi constituting committee su je su diba mana wane ma ne na gaskiya, wane ma ne na ƙarya. Sannan su kuma hukumar lafiya su gwada mana cikinsu, domin yanzu haka mun yi advert, muna son mu ɗauki nurses ai, saboda asibitocin sun yi buƙatar likita da nurses. Mafi yawancin wa'anda ke casual ɗin za ka ga community extension da dai irin wa'annan 'yan kwasa-kwasan wa'anda ba su cika yin tasiri ba ga harkar lafiya a jihohinmu da muke da su. So muna son mu naɗa kwamitin nan ya diba mana 'yan casual ɗin nan wa'anda suka yi muhimmanci ga asibitocin da ake aiki a wurin, da kuma wa'anda arzikin jihar zai iya ɗaukar su aiki mu ɗauka. Amma tsakani da Allah ba zan iya yi mutane alƙawalin duk casual worker na health zan ɗauke shi aiki ba, don ban iya.
Amma dai ka ɗauki alkawarin cewar waɗansunsu za su samu aiki.
Wasunsu za su samu, definitely, insha Allah. Definitely wasunsu za su samu.
To kamar masu tambayoyi akan zaben ƙananan hukumomi, yaushe za a yi zaben ƙananan hukumomi?
To zaben ƙananan hukumomi, abinda nake sai in mutanen jihar Katsina alkawali, mu ba za mu yi caretaker committee ba. Da tenure ta ƙare, yadda mu ma ake zaɓen mu a hau mulki, haka su ma in tenure su ta ƙare za mu yi zaɓe mu ɗora wa'anda suka samu nasara.
To gwamna, sai batun kuɗaɗen da jihar Katsina ke samu na shiga, kamar nawa ake samu?
To kuɗaɗen shiga na jihar Katsina suna bambanta kowane wata.
Kuma ya ake tafiyar da
Mun taba an san ma har biliyan 9, mun anshi 8, mun anshi 7, amma ba mu anshi anything ƙasa da 7 biliyan ba a jihar Katsina. Idan muka biya albashi, muka biya overhead wanda ya kai biliyan 4 da wani abu, kusan rabi kila suka rage ko ƙasa da rabi na kudaden da aka bamu, da su ne muke yin abubuwan da muke iya yi a cikin harkokin da muke yi na tafiyar da gwamnati.
Wato kana nufin kamar albashin ma'aikata yana cinye rabi ko fiye da rabi na abubuwan da gwamnati take samu na haraji a jihar Katsina?
Warai da gaske, idan ka kalli albashi da overhead da ake kashewa da allowances da ake biya, za ka ga cewa kusan miliyan biliyan 4 zuwa 5 ta gwamnati kuɗin da ake ansa daga Abuja suna tafiya.
To gwamna, bari mu taɓa wani maudu'in. Akwai batun ƙarancin ruwa wadda mutane ke kuka sosai a nan Katsina. Bari mu kunna wannan bidiyon, kai ma ka kalla da kanka, sai mu ji martanin da za ka mayar.
Sunana Hadiza Umar Makera. Muna fama da matsalar ruwa sosai a unguwan nan. Musamman aka ce maka an maido famfo. Duk ranar da Allah ya sa ya zo, za ka ga 'ya'yanmu a guje sun je sun ɗebi bokitai da jarkoki da gudu. Famfunan ba za su iso ba cikin gidajenmu, sai can wurin cibiyar gindin kwata. Can za su je da bokitan su tara, suna ɗebowa ana juyewa, ana ɗebowa ana juyewa. Akan yi kwana 5 ko 4 ko 3 wani lokaci za mu samu ruwa in ya zo. Idan ba mu samu ruwa ba, muna zuwa sola mu je mu sayo ruwa, ₦10 10 muke saye. Idan da zan samu gwamna, zan roƙe shi a taimake mu da ruwa ya yalwanta a riƙa amfani da shi.
Sunana Aminu. Gaskiya ranka ya daɗe, muna cikin matsalar ruwa ba kaɗan ba. Idan ka tafi ɗiban ruwan nan, kana iya ɓata lokaci yin awar da ta kai 2 ba ka zo ka samu jarka 5 ba lafiyayya. Idan ka ga mun samu sassaucin rayuwa ta ruwan nan, to damana ce. Kuma ko damana in ba ruwa ya zauna ba akan kowane lokaci irin watan Ogas ɗin nan, ba za mu samu sassaucin ruwa ba. Kowane lokaci haka muke, dan yanzu ba mu da damuwa da ta wuce mu ga ruwa. Borehole ɗin da ke garinmu ba ta wadata mu, ba ta wadata mu ta dan Allah.
Ta yi mamu kaɗan. Inda zan samu gwanin gwamna, ina fatar a yi mana taimako akan ruwan nan, a yi mamu borehole.
Gwamna, akwai ɗaya daga cikin mutanen nan da yana cikin magana aka nuno bidiyo wani ya sha ruwa, wannan ruwan gaba ɗaya dai kai ba za ka iya sha ba, ni ba zan iya sha ba, mutane da yawa daga nan ba za su iya sha ba, kowa sai da ya ɗan yi magana. Matsalar nan kuma binciken da muka yi ba wai a wuri ɗaya ba ne, a wurare da dama ne.
Na sani a cikin garin Katsina kan shi akwai matsala ta ruwa, wanda gwamnatin da ta gabata ta yi iya ƙoƙari na ganin yadda za ta inganta abin ruwan nan, wanda har shugaban ƙasa ya zo ya buɗe wasu cibiyoyi na ruwa a jihar Katsina nan. Amma tsakani da Allah akwai challenge ƙwarai da gaske. Piping system ɗin da aka yi a cikin garin Katsina tun shekara 40 da ta wuce suke, kuma wuraren cikin gari ne. Unguwannin da suka taso yanzu sun fi wa'anda da ke akwai a suke a matsayin jihar Katsina, a matsayin capital ko a matsayin garin Katsina. Wannan kan shi ba ƙaramin matsala ba ne.
Wato Bunƙasar al'umma kenan.
Eh, yanzu haka ko da muka zo a gwamnati mun kaddamar da ayyuka ina hawan gwamnati wanda muka inganta ruwa na wajen Fatima Shema, Sardauna, Tudun Yan Lifidda, Rafin Daɗi, Ɓatagarawa Locust da sauran wurare a nan cikin garin Katsina, wanda aka gyara system ɗinsu, piping ɗin, aka kuma gyara reservoirs ɗinsu, wanda ma na je na yi inspecting ɗinsu a cikin garin Katsina. Yanzu haka muna magana da Infraco akan cewa muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu samu funding da za mu phase 2 na Zobe, ruwan Zobe, wanda zai ɗauko daga Dutsen Ma ya zo Kanke, ya zo Caranci, ya zo ya dawo cikin garin Katsina tare da reticulation na wurin. Amma aiki ne wanda zai ci wajen biliyan 20 zuwa biliyan 30 a ƙaddamar da shi, wanda gwamnati na buƙatar inda za ta samu sourcing na wannan kuɗin. Alhamdulillah, akwai program na SWAWASH da ake yi, wanda yanzu haka mun yi magana da coordinators ɗin na ƙasa. Idan ma Aminu Ɗaya na nan, ban sani ba, a shi ne coordinator na program ɗin. Yanzu haka je sun kawo man report. Yanzu muna da dubbannin hand pumps a ƙauyukan da muke da su. Duk an kawo man statistics ɗin jiya na jihar Katsina baki ɗaya. Amma abin da ke da takaici, mafi yawancin boreholes ɗin nan da gare mu, kashi 70% ba sa aiki, saboda za ka je ƙauyuka ka iske wata borehole ɗin abin 2,000 ne ya hana ta aiki, mutane sun zauna cikin wahala. In ba mu hito da tsari ba a ƙauyuka wanda za a ba alhakin mutanen ƙauyukan irin wa'annan ƙananan gyare-gyaren suna yin shi ba, to tsakani da Allah, in za ka gina borehole miliyan, za ka dawo sati mai zuwa ka iske rabin su ba sa aiki.
Gwamna, bisa duka alamu matsalar ruwan nan tana da girma, kai ma kuma ka san girmanta.
Na san girmanta.
To kamar wa'adinka na farko shekara 4 ne, yanzu ka riga ka ci kusan wata 8, 9 haka da sauransu. Kamar zuwa kammala wa'adinka na farko, akwai wani alwashi da zaka ci na maganar ka magance matsalar ruwa?
To Malam Aliyu, abin ne yake da wahala. Akwai noma, akwai ilimi, akwai lafiya, akwai ruwan sha, akwai sauran al'amura. In duk za ka dunkula kuɗin jihar Katsina ka soka su cikin hukuma guda ɗaya, ba su isa a yi abin da ake son kowa ya samu buƙatar da yake son.
Amma abin ana cewa kamar hatsin bara ne kowa ɗan.
Amma dai in Allah ya yarda, matsalar ruwan nan mun ɗauko hanyar kawo ta. In Allah ya taimake mu a wannan program na SWAWASH, wallahi tallahi ina tabbatar maka kashi 50% na matsalar ruwa a jihar Katsina sai mun ga bayan shi a cikin wannan shekaru 4 da za mu yi muna mulkin jihar Katsina da
To gwamna, da yake a bidiyon da muka sa akwai waɗansu yara da ka gani suna ɗiban ruwa daga kwata. Nasu matsalar kamar piping ne haka da sauransu, kamar akwai abin da za a iya musu albarkacin wannan shirin?
Kwamishina na ruwa yana nan zanne tare da mu. Ina son ka kalli bidiyon nan, ka kalli wa'annan wuraren wa'anda suke da wa'annan matsalolin wanda mutane ke shan wannan ruwan kwatami. Ina ganin mu ɗauki mataki immediately na zuwa in gyara ne mai masu, in gina masu borehole ne mu gina masu, in ma abin da ya kamata duk a yi masu a yi masu. Muna iya yin wannan cikin hanzari cikin first quarter ɗin nan da za mu yi ta wannan shekara, insha Allah.
To kamar bari mu dawo nan cikin dandali mu ga cewar, to bari a ba mace daga nan ɓangaren, hajiya da take ɗan tsakiya ta farkon. Eh, ita. Ki miƙe sai ta baki mic ɗin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Amira Salisu, ina karatu a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina Polytechnic. Ina roƙon mai girma gwamnan jihar Katsina ya taimaka, ni mazauniya ce a nan Hajj Camp. Ina roƙon mai girma gwamnan jihar Katsina don Allah a taimaka titin nan da zai bule daga nan zuwa bayan NYSC. Musamman mu ɗalibai, lokacin damuna muna bala'in shan wahala gaskiya.
Mun gode.
Kuma dai babban hanya ne a koda a ce wannan ɗin camp ɗin alhazai ta jihar Katsina wurin babu titi gaskiya, kuma shi ma ci gaba ne.
To mun gode, ki ba hajiyar da take bayan ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Maryam Muktar Kafur, treasurer ta ƙungiyar mata 'yan jarida. Mai girma gwamna, akwai jan hankali da nake so in yi gare ka. Ya kamata kai constituting committee da zai diba me ke faruwa a makarantar koyar da sana'o'i, Youth Craft Village, saboda tana buƙatar binciken gaggawa. Sana kuma muna fata center ɗin da Commissioner of Women Affairs ta buɗe da ke kula da harkokin mata, muna fatan gwamna zai bata goyon bayan da ya kamata, saboda ana samun domestic violence sosai fiye da yadda kake tunani a jihar Katsina.
To mun gode. Bari mu karɓi tambaya ta ƙarshe wadda daga ita ba wanda zai ƙara yi. Za mu ɗauka daga nan ɓangaren ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Mai girma gwamna, sauran al'umma da suke wannan wuri. Suna na Yusuf Abubakar Kafin Soli, shugaban ma'aikata na jihar Katsina na aikin gona. Tambaya ta a nan shine, na san mai girma gwamna ƙwararre ne kan magana aikin gona. Haka shi kan shi professor na kwamishina shi ma haka. To ina son in tambayi ainihin gwamna, wani irin tanaje-tanaje aka yi mamu mu manoma na rani na jihar Katsina?
Gwamna, saboda lokaci za mu bi tambayoyin nan ɗaya bayan ɗaya. Akwai ɗaliba batun hanyar Hajj Camp ɗin nan.
Kwamishina na Works, ban sani ba, hanyoyin nan da muka nemo daga federal, akwai wannan hanyar ciki ko babu? Babu ita ciki ko? Insha Allah za mu diba buƙatar ki, amma dai yanzu akwai tsari da muka hito da shi na urban renewal. Akwai wasu manya-manyan hanyoyi na jihar Katsina da muke son mu maida ta cikin garin Katsina da muke son mu maida tagwayen hanyoyi, da kuma eastern bypass da muke son mu yi. Amma dai za mu yi su in phases, kuma wa'annan hanyoyin da kika yi, ka yi noting wannan hanyar da ta yi magana a kan shi, sai mu kalla mu ga cewa idan za mu iya. Sai hajiya da ta yi magana a kan women violence ko?
Da kuma hukuma ce ta koyon sana'o'i ko? Which yeah.
Wannan craft village ɗin, tsakani da Allah, in muka kalle ta, yawancin kayayyakin sana'a da ke wurin ma tun lokacin gwamnatin Shema da aka yi su, wasunsu ma they are outdated, wasunsu ma ba su da kular da ya kamata. Kuma tana cikin tsarinmu na budget na ganin cewa za mu yi abin da ya kamata mu yi na inganta ta, domin wannan makarantar tana da mahimmanci. Rububi ma ake yi a shige ta domin amfanin da mata da yara ke yi a cikinta. In Allah ya yarda tana cikin wa'anda.
Gwamna, ka yi haƙuri, kamar ita hajiyar kamar tana da abin nan, na ji kamar mutane suna nuna kamar ba mu fahimci tambayar tata ba. Za mu ba ta dama a saƙon 30, ki faɗi me kike so sai ba da ansa.
Abin da nake nufi, akwai abusing, ana abusing mata a makarantar.
Ana cin zarafinsu.
Ana cin zarafin mata.
To.
To alhamdulillah, head of service, ka kawo kwamiti na mutanen kirki wanda za su bincika mana abin da ke faruwa a makarantai, a kawo mana rahoto, kuma duk wanda muka kama shi da abin nan za mu ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
To gwamna, masu noman rani a gurguje.
Masu noman rani ainihin muka taho, domin noman rani ma har mun fara abin da ya kamata mu fara.
Ko kwanan nan a Huntuwa na yi launching inda muka tallafa ma manoman rani 2,040 da irin da famfo da iri da famfo da taki da maganin kwari. Kuma a cikin tsarin da ya kamar yadda ya magana, malamin noma ne, ba da za a ka inganta noma idan baka inganta extension service ba, wato manoma, malaman gona waɗanda ke taimakawa manoma. Tsarin da muke da shi yanzu, duk ward ɗin da ka sani a jihar Katsina, za mu ɗauki mutum biyu wanda za mu yi training, mu ba su babura, mu ba su kayan aiki, wanda za mu ba su horo na musamman, wanda za su je su horar da manomanmu akan yadda za a yi. Kuma wannan zai zama tsaninmu a gwamnatance, wanda idan za mu raba taki za mu ba manomi na ainihi, in za mu raba iri za mu ba manomi na ainihi, in za mu raba insecticide, komi kasan za mu yi. Kuma muna ƙoƙarin mai creating clusters na manoma 50 zuwa 100 a kowane wuri, mu ba su kayayyakin da za su iya amfani da shi a cikin wannan cluster ɗin, domin mu tabbatar da cewa kayayyakin ba a saida ba, kuma na kowa da kowa ne, kowa na iya amfani da su. Wannan duk yana cikin tsare-tsaren da muke ma noma. In Allah ya da, noma zai haɓaka a jihar Katsina, domin shi ne babban abin da yake arzikin ƙasanmu yake jingina a kan shi. Allah ya ba mu sa'a.
To gwamna, da yake mun shafa lokaci mai tsawo muna magana, kuma daga nan za mu rufe wannan shirin, amma kafin mu rufe, kana da wa'adin mulki na shekara 4, an fara tafiya. Kamar me kake so idan ka yi shekara 4n nan za ka bugi ƙirji ka ce ka yi, ka fita hakkin mutanen Katsina? Me kake so idan ka yi za ka ce watakila a baka dama ka nemi wa'adi na biyu, tunda dokar ƙasa ta baka dama?
To shi dai wa'adi na biyu abu ne da yake hannun Allah. Shi kan shi wa'adi na farkon wurin shi na nema. To abu na biyu da nake so in bari in Allah ya sa na ban mulkin jihar Katsina, in ba tsari wanda na gaskiya da riƙon amana ga mutanen jihar Katsina na shugabanci. Wannan shine abin da nake son in cimma guri.
To masu sauraro, kamar yadda muka yi alkawari awa ɗaya za mu yi, to amma akwai tape ɗaya da ba mu riga mun saka ba na 'yan ƙungiyar ƙwadago, wanda shi shugaban ƙungiyar ƙwadago Husaini Hamisu 'yan doka ne yake da saƙo. Bari mu saurari me yake so ya ce.
Na farko, matsalar wannan hukumar ta taimakekeniyar lafiya, ma'aikata ne suke ba da kaso 2 bisa 5 na albashinsu domin a ba su ingantacciyar lafiya. Amma yanzu babban kalubalen da muke da shi shine za ka iske ma'aikaci ya je asibiti baya da lafiya, amma kuma ya kasa samun magani. So muna buƙatar gwamnati ta yi gaugawar diba ina ne matsaloli kuma ya za a magance su, da kuma buƙatar cewa a ɗauki ma'aikata kamar yadda ya namijin ƙoƙari ya ɗauki malaman makaranta sama da 7,000. Muna jinjina masa ƙwarai da gaske. To amma ma'aikatan lafiya tana buƙatar irin wannan kulawar ita ma, domin akwai ƙarancin ma'aikata sosai, musamman in ka je matakin farko na lafiya, wato primary health care, za ka iske 'yan casual da 'yan volunteers su suka fi yawa a cikin ma'aikatan ma. Muna da buƙatar ma'aikaci kamar yadda tattalin arziki ya zo ya koma ƙasa wasu a faɗin Najeriya sanadiyar cire tallafin man fetur. Ma'aikata suna cikin wani yanayi da al'umma. Duk da gwamnatin shi ta yi ƙoƙari na ba da palliatives, an ba al'ummar gari, amma ba a ba ma'aikata ba. Sannan mun sani ya ba da izini za a ba ma'aikata a wannan tallafi da kuma kuɗi wanda ake kira wage award, wanda na ce 10,000 da 5,000 da za a ba ma'aikata. Mun wa gwamna godiya ƙwarai da gaske, amma akwai buƙatar a ƙara kuɗin nan su fi 10,000.
Gwamna, kaji 'yan kwadago, shugaban suna magana.
Gaskiya ne, abin da ya faɗa gaskiya ne. Wato tsakani da Allah, harkar ma'aikata a jihar Katsina abu ne mai tada hankali, kuma ko baka da hankali Kai ka san minimum wage na 30,000 ba abin da zai yi ma ma'aikaci. To, gadara gadar ya yi dai. Ga buƙatar a haɓaka labunan mutuncinsu da inganta rayuwarsu, ga kuma matsalar kuɗi da ake da ita. Amma dai ina tabbatar ma shugaban kwadago na jihar Katsina cewa wannan kira da suka yi na a diba ƙarin nan, kusan dama zaman da suka yi da head of service sun zauna ne a bisa kan wani tsari wanda ni ban kai wannan tsarin da suka zauna kan shi ba. Amma na yi alkawali insha Allahu zan ba su, zan ƙara 15,000 da 10,000 insha Allahu. Daga 10,000 zuwa 5,000 zan maida shi 15,000 da 10,000 insha Allahu. Sannan kuma ina son in tabbatar mashi cewa za mu yi wannan kwamiti wanda zai diba ma'aikatan nan na wucin gadi na lafiya, kuma za mu yi ba da recommendation da ake buƙata. In Allah da za mu yi implementing abin da ke wa. Magana palliative kuma, ni na san na ba da approval a ba ma'aikata palliative, ban san ko ya kai hannunsu ba ko bai kai hannunsu ba. In bai kai hannunsu ba dai kuma a yi magana da mu, insha Allahu za mu ga an ba da da izinin.
To, gwamna ya dai ce wannan palliative din bai kai hannunsu ba, a don haka akwai buƙatar a bi sawu a tabbatar da cewar umarnin da aka bayar an aiwatar. To, da haka muka kawo ƙarshen filin A Faɗa a Cika na wannan lokacin, wanda babban baƙonmu shine gwamnan jihar Katsina, Dr. Dikko Umaru Radda. To jama'a, a madadin sashen Hausa na BBC da kuma gidauniyar MacArthur, Aliyu Abdullahi Tanko ke muku sallama.